To fa yanzu yanzun an hira da Ɗandolo, wanda kowa ya san cewar Ɗandolo shine abokin Gundura, wanda suke fitowa suna fina-finai tare a koda wane lokaci. Su dai waɗannan 'yan wasan Hausa lalle asalin 'yan garin Zaria ne, wanda koda wane lokaci sukan fito a fina-finai, sannan kuma akan gansu a comedy, wanda sun daɗe suna wannan harka sama da shekaru 20. To amma sai dai su waɗannan 'yan wasan Hausa mafi yawanci su ba sa zuwa jihar Kano, duk za ka ga fina-finan da suke yi lalle mafi yawanci sun fi yin shi a garin Zaria ne. Saɓanin duk wasu 'yan fina-finai da kake ganin yanzu sun shahara a kafafen sada zumunta, mafi yawancinsu za ka ga 'yan Kano ne, wasu kuma a'a suka bar garurukan da suke ne inda suke zuwa garin Kano su tare, domin shi kanshi shugaban tace fina-finai gaba ɗaya ɗan jihar Kano ne. Sannan shi kanshi Ali Nuhu, shi kanshi shugaban masana'antar Kano ɗin, shi kanshi lallai shi ma ɗan jihar Kano ne. To shi yasa mafi yawanci duk wanda suke son su ɗaukaka sukan je sai a tare tare guri guda. Duk da dai yanzu ma Allah ya kawo mana sauƙi, ba irin da ne ba. Da ne za ka ga idan mutum yana neman shahara dole sai ya je ya shiga harkar fim. Wani lokaci kafin ka shiga sai an gindaya ma wasu ƙa'idoji na banza da na wofi. Wani lokaci ma a ƙarshe idan ka je ba za ka samu shiga wannan fim ɗin ba, sai ka samu irin 'yan koren nan, 'yan damfara, wanda za su nuna ma lallai suna tare da Adam A. Zango ko Ali Nuhu ko wani ɗan wasan Hausa. A ƙarshe su karɓi kuɗinka ko wayarka su gudu. Duk irin waɗannan abubuwan suna faruwa. To yanzu ko sai Allah ya kawo mana sauƙi, wanda lallai idan kana so ka shahara to ba dole sai ka shiga fim ba, za ka iya buɗe shafin ka na TikTok lalle ka ci gaba da yaɗa abubuwan ka kala kala, wanda zai ka ga ka zo ka shahara, wanda 'yan fim ɗin ma lallai sai dai su rabu da kai domin su ma su ƙara shahara a faɗin duniya. Kuma kowa san haka tana faruwa. Tun da yanzu lalle akwai manya-manyan jaruman TikTok wanda kwata-kwata an san lalle ba su taɓa yin fim ba, amma kuma duk inda ka je a faɗin duniya in ka kira sunan su an riga an san su. Yanzu kamar irin su Murja Ibrahim Kunya a ɓangaren mata, lalle kowa san duk duniya ta shahara, kuma akwai 'yan fim da dama wanda ba su kai kamar shaharar ta ba. Sannan banda ita kuma akwai irin su Abis Fulani, wanda shi kaga rahoto yake kawowa, wanda shi ma lalle dan Kano ne, kuma shi ma kaga ba dan fim ba ne ba, jarumin TikTok ne, wanda shi ma a cikin maza lalle ya shahara. Duk inda ka je ka magana Abis Fulani lalle an riga an san shi. Wanda ko idan da da ne wa'innan kwata-kwata yanzu ba su da hanyar da za su shahara, dole sai an je an shiga fim. To idan kun lura yanzu zuwan ma TikTok lalle da dama shi kanshi fim kaso shi ta ragu, domin yanzu mutanen mu da dama za ka ga lalle ba sa iya shiga su kalli fina-finai ko da a kafafen sada zumunta. Mafi yawanci sun fi shiga su kalli 'yan comedy, saboda shi comedy za ka ga minti 1 ne, minti 2 an yi an gama. Shi kanshi fim ɗin saboda zuwan comedy yanzu in kun lura an rage mashi tsayi. Maimakon da za ka ga fim min an yi shi minti, za ka ga fim an yi shi awa 3, awa 4, yanzu ko za ka ga shi kan shi awa 1 ake. Wani ma za ka ga fim ɗin minti 30 ne, kuma za ka ga rabin shi talla ne, saboda mutane yanzu mafi yawanci ba su san abu dogo ba. Lalle an riga an saba da comedy na ban dariya, wanda kuma ko a da lalle fina-finan da ake kalla na ban dariya su ne irin fina-finan Ibro. To wanda kuma yanzu Rabilu Musa ɗan Ibro Allah ya mishi rasuwa, sannan shi kan shi Ƙulu Allah ya mishi rasuwa. Yanzu kaga kwata-kwata in dai ba fina-finan sa za aka ɗauko ba, to lalle babu irin fina-finai irin nasu yanzu, sai dai irin wannan 'yan comedy lalle su ne suka mai ɓangaren su Ibro. Wanda daga zuwan TikTok ɗin nan yau da Allah ya sa marigayi Rabi'u dan Musa ɗan Ibro yanzu ya da raye, ni na tabbatar zai ci gaba da yin comedy duka kamar yadda ake yi a halin yanzu. To sai dai kuma yanzu lokacin da TikTok ya zo, shi da ya riga ya daɗe da rasuwa. Shi dai wannan Ibrahim M Gyallesu, kamar yadda aka sani lalle mafi yawanci kun ga lalle yana yin waƙoƙi da dama, kamar yadda aka hira da shi ya ce ko kwanan nan yanzu akwai wata waƙa wadda ta yi ta 'yan siyasa, wanda ce lalle shi lalle baya yin waƙoƙi irin kamar yadda mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yake na karambani, wanda ba tare da an sa shi ba. Kaga shi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara matuƙar kana jam'iyyar shi kawai shi kai ɗaya zai iya fitowa ya maka waƙa. Shi ko inda wannan Ibrahim Dandolo yake cewa shi kwata-kwata lalle shi baya yin haka nan, duk wanda kaga lalle ya mishi waƙa to lalle kiran shi ya ɗauki kuɗi ya bashi, to lalle zai iya mishi waƙa. Inda aka ce lalle shi ba a gan shi da gida da mota ba kamar yadda ake ganin sauran manya-manyan 'yan wasan Hausa, inda yake lalle shi arziki nufin Allah ne, duk abin da Allah ya baka to lalle ka gode mishi. Yace kuma duk wanda ga an haife shi lalle duk abin da zaka samu da abin da zaka rasa lalle duk Allah ya riga ya san haka nan. To don haka idan kai haƙuri da rayuwa, duk inda ake kaiwa in Allah ya kaddara za ka kai, za ka kai. Kuma wannan magana da ya faɗa gaskiya ne, sai dai mafi yawanci da dama za ka ga wayanda suka fi kuɗi a wannan masana'antar Kano za ka ga mata ne, inda kuma ake zargin dama cewa lalle su suna harkar kasuwanci ne. Duk da dai wannan zargi ne ba tabbatar ba, domin dama ko da wani lokaci dama za ka ga ita mace duk irin kuɗin da aka ta samu lalle sai ga ana fito ana mata wannan zargi. Wanda kuma da dama an san cewa lalle su ma a mata 'yan Kano lalle akwai 'yan kasuwa wanda suna yin sana'o'in su da dama, kuma suna da shagunan su, kuma suna da gidan sai da abinci. Ko ba haka yake ba?
Kuma duk jama'a ta riga sun san wannan. To amma kuma sai ga wani lokaci a fito a ta zargin su, wani lokaci ma kaji ana ce musu karuwai kuru-kuru. Duk irin wannan tana faruwa. Wani lokaci yan fim ne da kansu zaka ji sun fito suna musu wannan zargi, wani lokaci kuma a'a, za ka ga yan kallo da za su fito suna musu wannan zargi. Domin idan ba ku manta ba, ko shahararren jarumi Tanimu Akaro, wanda shi ma ya kwashe sama da shekaru 25 yana wannan masana'anta, akwai lokacin da ya fito kuru-kuru lalle yana zargin yan fim cewar akan abubuwan da suke lalle ba daidai ne ba irin wannan, wanda kuma a wannan lokaci lalle akwai lokacin da har ma ya zo ya samu matsala akan irin wannan hira da yake ma yan fim kadabi, inda aka zo aka hira da shi a shafin Hadiza Gabon lalle, inda a lokacin ya fito ya soki Baba Karkusu, wani tsoho wanda ya rasu a kwanakin baya, wanda shi ya fitaccen jarumi ne a masana'antar Kano. Wanda dalilin haka lalle ƴaƴan suka ce to ya fito janye wa'annan kalamai, ya ta kansa da kansa, wanda in ko bai ta kansa da kansa ba, a wannan lokaci suka ce lalle za a ɗauki mataki na shari'a a kansa. To Tanimu Akawu lalle dai san duk abubuwan da yake faɗa akan yan fim ƙarya ne, sai ya fito ce ya janye wannan kalamai, kuma duk maganganun da ya faɗa lalle ƙarya ne, wanda in ba da haka ba a wancan lokacin lalle za a ɗore shi. To da haka lalle abin da ka samu kai ku gode ma Allah, kuma ba ruwanka da abin da wani ya samu, domin lalle yadda ka san ba a haife ka tare da wani ba, to lokacin kuma mutuwarka lalle ba za ka mutu tare da shi ba. Kuma abin da Allah ya ga dama ya bashi, to kawai ka gode ma Allah. Kai ma abin da Allah ya ga dama ya baka, ka gode ma Allah, ba ruwanka da abin da wani ke da shi. Domin ko da wani lokaci ita rayuwa, duk abin da zaka samu lalle kafin ka same shi wani ya samu abin da ya fi wannan, kuma duk abin da kake ganin ka rasa, lalle wani ya rasa abin da ya fi wannan. To dan haka haka rayuwa take. Lalle in ka gode ma Allah kawai shine zai kara maka. To amma mafi yawanci za ka ga mutanen mu yanzu abin da ke damu shine sha ido akan abin da ba naka ba, kuma daga irin wannan ne shine hasara take shigowa ciki. Wani lokaci kuma a ƙarshe haka yanke shawarar cewa bari ma kai garkuwa da shi, tunda abin da ke faruwa kenan. Za ga mutum haka yake yana zaman shi lafiya da mutunci shi da komai, bai taba ɗaukar kayan wani ba, amma kuma sai kaga kawai rana katsam saboda hasara sai sa lalle bari ya sata, ya sacewa ne ko kuma ya ɗauki dukiyar ne. To sai haka sai ga asirin shi ya tonu, inda za ka ga ƙarke kuma in abin da ya sa bai gode ma Allah ne ba, kuma a ƙarshe sai ga asirin shi ya tonu, inda zai zo ya fara kama kame ya dinga cewa lalle abu da kaza da shi ba halinsa ba ne ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kuma tasha tamu, ka zanna mana alamar subscribe, ka zanna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon na kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyon dan ku kalla.
A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da arzikin saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Daga ni na ku matashin dan jarida, yaro dan Kanawan Dabo. Yau da izinin Allah ga yana wata kakkiya na zo ƙasar Zaria. Yau na ce ba za a banna ba ma da ni da ku yan kallo sai na kawo muku wani fitacce wanda aka fi sani da Baba Dan Dolo. Wai ana ta cewa Baba Dan Dolo baya rayi. Ba ma a ganin sa, wa'in sun ce kuma yana rayi. Yau dai ga kare magana kare dangi na kawo muku. Yau an ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ta ji kunya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Cikakken sunan baba?
Sunana Ibrahim M. Gyallesu.
Gyallesu, wanda aka fi sani da wa?
Ibrahim M. Gyallesu.
Eh.
Inkiya ta fim. Dan Dolo. Kana cewa wani wai an kashe wani, na mutu, na mutu, na mutu. To in na mutu, to ka gaya mu a fim waye ba kashe ba.
To ai na kashe ka ba. Masu bibiya suka ce ka mutu baka rai.
Ai ba kai ka gasu ba.
To baba, abin da ya kawo ni wurin ka yau Zaria, na ce in Allah da zan kawo masu kallo da saurare cewa kana nan, in Allah da kuma zan tattauna da kai dan sun dame ni da magana. Shin baba, an daina ganin ka kuma an ce baka fina-finai masu dogon zango. Kai kuma yanzu da na zo a tattare da kai na ji kamar ma kana so ka ce mun kana yi. To baba, ya gaskiya al'amari?
Wato duniyar fim ta canza, ta canza zani. Ta koma wani irin abubuwa wanda ta zama tana amfani da yan kamfani kaza, yan kamfani kaza, yan kamfani kaza, yan kamfani kaza. Sannan kuma shi kowane series da ake yi yanzu sai an duba tukunna an ga cewa shin ka cancanta da gace ka ka zo kai wannan abin.
Gaskiya ne.
To ina yi. Shine tambayar ka kuma shine amsar ka. Ina yi.
Kana yin fim har yanzu?
Har yanzu ina yi.
To baba, tambaya da zan maka ta gaba, shin wai baba ma wai yanzu ma dai kafin ma dai mu ci gaba da cikin zurfin magana nan, wasu na ganin anya Dan Dolan ne tunda sun ga baka cikin kwastam. Baba, ko zaka dan fara yi mana muryar nan taka domin mu ji cewa da kai nake tsaye yanzu?
Ka san idan aka ce maka bakanike za shi wurin aiki, da me za a gan shi?
Eh, ana ganin shi da sufana da kayan aiki dai, da sufana ma dai za kamata a fara ganin shi.
To Masha Allah. Ka gani nan ai ba wurin aiki na zo ba, na zo wurin hira ne da shi za mu yi da kai.
Eh, haka ne.
Saboda haka inda wurin aiki zan je, za a gani a cikin kayan barkwanci da me na tafi zan a shirye zan aiki.
Gaskiya ne. To ai muryarka ai akwai maganar da kake, dan ba haka aka san ka a cikin fina-finai kana yi ba. Duk wani fim ɗinka da ake kallo ba haka ake jin ka ba. Ba normal murya kake ba, akwai wata murya da kake ta musamman.
Eh, gaskiya ne.
Ko ita wannan muryan sai ka zo lokacin da ka sa kayan a jikin a muryan a jikin kayan take, yayin da ka sa kawai za a ji ka fara starter, ka fara aiki. Yaya al'amarin yake?
A kawai ita murya zuwa take kawai, in aka ce ana buƙata kuma sai mutum ya zo ya yi.
Yawa To baba, yana da kyau da Allah ba mu yanayin kaɗan ma in ji daga cikin irin muryan da kake a fina-finan da kake.
To bari in gani ko zan iya yi. Jama'a, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mamai.
To baba, kai sallama ka amsa ba kanka.
A to, na baka hutu ne ko?
Gaskiya ne. To baba, yaya maganar fina-finai da kake, tsofaffin fina-finai? Akwai fina-finan ku da dama wanda kai a industry wanda kai ma yanzu ba za ka iya lissafa su ba.
Gaskiya ne.
Shin baba, game da wannan fina-finan nan da kake yi, su kaɗai ne na comedian da kake ka dogara da su, ko baba Dan Dolo akwai wani business da yake yi wanda yake na ɓoye ne, privacy ɗin shi ne wanda ba kowa ya sani ba, ko a kawai iya fim nan da kake shine ka dogara da shi?
Yawwa. Kan yi kasuwanci na mana.
Kana taɓa kasuwanci?
Na ɓoye, na ɓoye ba, na ɓoye. Kun ba dole sai ka san shi ba.
Ok, ba za mu sani ba.
A ba za ka sani ba wallahi. Ai ba ai ba dan ciki aka bar tuwo ba.
To kada masu
Ake cin tuwo ba.
Haka ne. To amma ba za ka dan tona mana ko kaɗan ba mu?
Ba zan tona ba wallahi. Haka nan kawai yanda ake kwamashe kwamashe, wani je kwamashe ni.
To kai magana, to kai kana celebrity ya ƙwace ka, ai ba wani abu.
Ba wani sai liya kwamashe, ka ji ko? Eh.
To baba, abu na gaba, ana ganin ka da wani mai jamfa kuna waƙa. Shin waƙan nan da ake ji ana yi tare da mai jamfa, Baba Dan Dolo ke yin wannan waƙa ko mai jamfa ke rubuta ma Dan Dolo waƙa? Kuma akwai waƙoƙi da yawa wanda aka ji su har ƙasashen Nijar da Libya da kamar ana ganin ka kana zuwa kai biyu waƙoƙinka, a ga kana mitan waƙoƙin nan kana mami. To wai waƙoƙin nan wani ke rubuta masu? Tunda dai an ga dai cewa kai dai ai comedian ne, to kuma comedian me haɗa shi da waƙa?
Bari tambaye ka. Ka tambaye ni, zan tambaye ka, ni shine matsalata.
Okay, to.
Shin kamun ka sanni da mai jamfa, da ba ka sanni?
Eh, ni anya ma zan iya kawo, ni kawai ni dai kallon ka nake a fina-finai.
To da Gundura ka sanni.
Gundura ƙwarai ka, yawwa, abokin aikin ka. Ai ban zo wannan tambayar ba.
Kenan.
Ai ban zo ma lambar ba.
Kan mu fara waƙa da mai jamfa, da muke waƙa? Da Gundura muke waƙa.
Da Gundura kuke yi ko biyu. Haka haka, ka tuna mu.
To shikenan, kawai masa ka.
Okay.
Kaga da wancan na bata kenan.
A dama da abuka.
Ai wana.
To iya waƙa nan da kake ta comedy ita kaɗai kake, ko kana yin ta soyayya, ko kana yin waƙa ta siyasa?
Kai, ni fa waƙa in ta kama kawai duk in ta murgina zan murgina ta.
Kace tare da babban mawaki nake ma ya tsaye.
A'a, bai koyon waƙa dai.
To shikenan baba.
Man qala ana falaysa huwa.
Gaskiya ne. Wannan haka yake, wannan aya mun gode. A baba, shin tambayan da ne maka, kana wakan siyasa ko ba ka yi?
Eh, nakan yi waƙar siyasa mana.
Akwai waƙoƙin da za ka Okay, sai za a biya kake yi, ba ka yi ka kai?
In za a biya ni ba. Ko wannan karan ma akwai waƙar da na yi ta siyasa mana.
Wa kai mai ita?
Eh.
Wa kai mai
Ba zan gaya maka wadda na yi ba, sai dai in maka baiti daga cikin waƙar da
To yi mun baiti ɗaya daga cikin waƙar.
Sannan masu farar aniya, limamin kore gajiya, ruwan darasa bacci ya tsaya, haske masu farar aniya, kyalkeci mai ƙarfi ya tsaya. Baba masu faɗa su cika, ka wuce masu faɗa a baka, sarauta masu zama a maka, kai giwa kin girmi ɗaka, hannun dama raba su duka, firgita yara kai su ɗaka, ga ilimi kuma ga waraka, ga aikin ɗinke ɓaraka. Kaɗan daga ciki.
Baba, waƙa haɗa kafi haka kuma ka iya wannan ka tsaya a comedy?
Eh. To tambaye ka?
Eh, tambaye ni baba.
A matsayinka na ɗan jarida, da suwa da suwa kai hira?
Eh, na yi firar da manya-manyan artist da dama wanda irin suna nan da yawa dai, tsofaffin artist ɗin ku wanda kuka yi fina-finai tun duniyar da.
To me Ba sai kamar lissafi ba.
Akwai irin su Moda, akwai su To baba.
Me yasa baka tsaya a hira mutum ɗaya ba?
Eh, ai ci gaba nake nema ai.
To shine ni ma ci gaba nake nema.
A kai ma a wakan ci gaba kake. To baba, masha Allah, yanzu kenan in wani ɗan siyasa ya buƙaci kai mai waƙa, a guje kake da shi dai kuma ka je ka yi ta.
Inda kuɗin shi a hannu ba.
To ina masu kamfe?
Saboda saboda wani lokacin ba wai ina blaming ba ne ko ina sukar wani, a'a.
Aiki ya
Wani lokacin shi dan siyasa idan bai buƙaci kai masa abu ba, ka je kai masa, to ƙarshe kana cikin ƙalubale da wahala.
Gaskiya ne, gaskiya.
Amma idan shi ne ya buƙaci ya kai masa, to in kai masa to alhamdulillah.
Masha Allah.
Amma in kai ne kake sha'awar kai masa, kai ke son shi kenan, kai masa, kai masa, to fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya ne.
Eh.
Baba, ina Gundura?
Ina yan lafiya lau.
Yana cikin ƙoshin lafiya?
Wallahi ina jin a gudu ma ina ganin sai fika.
Ha baba, ya za ina da sabon jini Za dai a jaraba.
Wallahi na gaya. Mene? Ai ba sabon jini ne, a lafiya ake magana. Sabon jinin ba kan haifi yaro ba yau ba. Ka ji shiga ya ce an samu shi oxygen.
Gaskiya ne.
A to.
To baba, duba da yanayin lokaci, ina so maka wani tambaya na gaba. A masana'antar ku a biya taɓarɓare.
Ana ta cece kuce, musamman ma matasa da suke ganin suna ji da kansu da kuɗi. Sai ka ga yanzu wani ya zo yana ji da kansa game da motoci, gidaje, kuɗaɗe. To yaya, wani shawari ne kuke da su wanda za ku ba wa industry yanzu?
Ni fa barka ji wani abu guda ɗaya. Ni fa duka wayannan abubuwan da ake yi, wai ka ga wani da mota, ka gan shi yana menene yana, ni wallahi bai taɓa damuna ba. Saboda tun kafin Rabbi Izzati ya halicce ka, ya yi kadarka.
Gaskiya ne.
Mai arziki ne kai ko talaka ne kai.
Gaskiya ne.
Saboda haka duk matsayin na tsinci kaina, nakan gode ma Allah a haka.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Tunda dai zan ci, zan sha, Kuma zan yi sutura.
Kuma za ka sha. Gaskiya ne.
To kun me nake nema?
Gaskiya ne.
Sai godiyar Allah kawai.
Gaskiya ne.
Film industry dai alhamdulillah, alhamdulillah. Kuma ko da yaushe aka tashi tambaya sai a ce wai film industry, film industry. Wai me yasa ku yan jarida kullum kuka tashi gaba ɗaya abin ɗinku a film industry ne?
To ai mun ga ku kuke kawo abubuwa sababbi a kowane lokaci. Za a ga cewa yau ga wani ya shekara 40, 30 a ciki, amma har yanzu ko babur bai da shi. Amma wata in ta zo sati 2, sati 3 ya gata da mota da iPhone 16 a hannunta. Mun rasa gane lissafin, ko kuwa su wanda suka zo sun fi ku talent ne, ko sun fi ku ilimi ne, ko sun fi ku wayo ne, ko sun fi ku masoya ne?
Allah ne ya ba su.
Haka ne.
Mu ma zai iya ba mu.
Haka ne.
Sannan kuma
Amma ba ku abin irin hanyoyin da suke bi su suka samu kuma ku samu.
Au, kai ka ma san wata hanya suke bi ne ke ciki ba sani ba. Taimaka min da Allah ga mun. A ai tambaya ce ne maka ai. Ni ban san wata hanya da suke bi Na san cewa dai kawai ɗan industry ne kuma suna yin fim.
Ai baba.
Amma in ka san wata hanya, ka taimaka ka gaya mun, ni ma in je fim
To ai ni ma ai ba san hanyar ba.
To ai shine to
Masu hasashe ne suke tunanin cewa akwai wasu hanyoyi da ake bi waɗanda ku ina ga kamar lokacin da kuka zo ba a buɗe hanyar ba ne.
To ina jin to musulunci da ya ce zurfafa dogon bincike akan ba ruwan abin da ba ruwanka da shi, shi ma laifi ne.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ka ɗauki wata makala ka ɗora wa mutum wanda baka tabbaci kan abin, baka taɓa ganin abin ba, sai dai kai wasa shi. Shi ma haramun.
Kana kare yan uwanka kenan.
Ba kariya nake ba.
To ba
Yanzu misali, ba an fim ba, kuwa ɓangaren yan siyasa, duka abin da yan siyasa suke faɗi gaskiya suke faɗi?
Ina.
Saboda shekara 40 da suka wuce ana siyasa akan abubuwa guda shida. Ka gaya min wani ƙwaya ɗaya ne aka gyara.
Eh, sai dai abin da ya
Za a ba kamfen akan ruwa, an gyara shi?
Na.
Za a yi kamfen akan wuta, an gyara?
Na.
Za a yi kamfen akan hanya, an yi? Za a yi kamfen akan ilimi, an yi? Za a yi kamfen akan tsaro, an yi? Za a yi kamfen akan me yasa ba za ku koma wurin 'yan siyasa ba ku je ku tambaye su wannan abubuwan da suke faɗi ko ɗaya ba su yi ba?
To ba A baba, su ma ana tambayoyin su kawai dai kowa ana duba abin da ya shafi nasa ne.
Sai ɗan fim.
To baba, duba da ne lokaci na kamar na so in fusata ka.
A wallahi no, no, gaskiya nake gaya maka ai.
To shikenan, ba damuwa.
A ɗan jarida.
Wa ina nasarori ne baba aka samu a game da wannan masana'anta da za a bugi ƙirji yanzu ka ce ko yau kasuwa ta watse Dan Koli ya ci riba?
A Dan Koli ya ci riba mana.
Ka ci riba?
Kwarai kuwa.
To baba,
Na farko, ga ni cikin godiyar Allah.
Masha Allah, alhamdulillah.
Ban je gidanka na yi bara na ce kamar naira 10 ba.
Alhamdulillah.
Da abin da Allah ya bani, alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Na biyu, ga mata.
Masha Allah.
Kirkikiya.
Ikon Allah.
Na biyu, ga 'ya'ya banka banka. Daga cikin su ma akwai wanda sun gama jami'a.
Baba, haka?
Bilal Bilal A ciki kuma akwai mahaddatan Qur'ani guda biyu.
Duk lankwashe wannan da kake Masha Allah, alhamdulillah.
To kuma me kuma zan gaya ma Allah? Sai na gode masa, na gode masa, na gode masa. Kuma duka ina samun ina ta hanyar fina-finai. Wani kaga wani babba ya kira ka haka nan kawai, babba ya daga ya kira ka, ce maka wani kana ina, ina wuri kaza, dan Allah ya za in ganka, ka zo kawai ya maka kyauta.
To masha Allah, baba, da fatan yadda muka yi wannan bidiyo, Allah ya sa yadda na zo takakkiya na zo Zaria, Allah ya sa in na kira ka Abuja zaka zo.
Zan zo in Allah ya so ya da.
To Allah ya sa wannan bidiyo da muka yi je zuwa idanuwan kunnuwan wanda muke so su ga wannan sako.
in Allah so ya. Amin ya Allah.
Domin su san cewa Baba Dan Dole yana da rai, kuma masu son su ƙara dafa masa ta wa'insu hanyoyi, duk da Allah shi ke wa kowa. Muna fatan sun ga bidiyon nan mu ji sako sakamako mai kyau.
Sannan kuma ni masu sauraron wannan bidiyo da kai, ina so in bar wata magana ƙwaya ɗaya.
Muna saurare.
Dan fim dai ba shi kaɗai ne ke rayuwa kakaf a duniya ba.
Gaskiya ne.
Da kullun shi kaɗai yake tsira mutuwa.
Gaskiya ne.
Sai a ce kawai da mutum yana neman trending a page ɗinsa, kawai sai sa hoton mutum kawai kafe ce kawai Eh, ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
ya kafe ya sa sa fita ya mutu.
Ɗaya kenan. Mutuwan nan dai ba a gidanku ake ba da ita ba.
Gaskiya ne.
Sannan kuma idan wa'adin mutum yayi, ba ka saka ce ba zai mutu ba.
Gaskiya ne.
Sannan kuma mutane biliyan nawa suke mutuwa a duniya?
Gaskiya ne.
Amma yanda ake tallata ɗan fim, ban san me suka yi ba wallahi.
Gaskiya ne.
To amma addu'a ɗaya kawai nake kai kuma roƙo ga al'umma. Mutum ka tabbatar cewa a zuciyarka ka riƙe abu guda uku. Kuma kai mai yaɗa wane ya mutu, wane ya mutu, wane ya mutu, Ka je ka tambayi kanka abubuwa guda uku. Na farko, ka tambayi kanka, yaushe zan mutu? Baka sani ba wallahi.
Gaskiya ne.
A ina zan mutu? Baka sani ba. Ina me zan mutu? Baka sani ba.
Gaskiya.
Wannan ya ishe ka daina wani sharri kuma ka bauta ma Allah.
Gaskiya ne.
Ina ma fatan alheri.
Gaskiya, to mun gode. Duka duka nan muka kawo muku wannan ƙarshen tattauna tamu daga ni na kuma tashin ɗan jarida Yaro ɗan Kanan Dabo. Mai kawo muku tsofaffin fitattun jarumai na masana'antar Kano. Sai kun gamu da wani a mako mai zuwa in Allah ba mu iko. Ina godiya.
Masha Allah.